A wajen mu'amala da mutane, abu na farko da za ka tsare shine hakkokin mutane a kanka. A cikin mutane wanda ya fi kowa hakki a kanka shine uwa da uba. Ka kyautata ma iyayenka iyakan kyautatawa, ka kyautata ma iyayenka iyakan kyautatawa, kuma ka yi haƙuri da su kan duk abin da za ka fuskanta na musgunawa daga wajensu. Duk yadda za su musguna maka, ka musguna musu sama da haka sun yi haƙuri. Wala taqul lahum uffin. Allah ce kar ka yadda ka yi mita wa iyayenka. Ka kula da iyayenka, ka kyautata ma iyayenka, ka girmama iyayenka, ka tsare kima da darajar iyayenka, kuma ka yi haƙuri da iyayenka. Duk wanda za ka zauna da shi a duniya, in dai ɗan adam ne, hakkinsa a kanka bai kai na iyayenka ba. Jama'a mun ji? Ka kiyaye hakkin matanka, ka kiyaye hakkin ƴaƴanka, don duka Allah zai tambaye ka akan su ranar alkiyama. Warrajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Kowane mai gida mai kiwo ne akan iyalan gidansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma shi abin tambaya ne ranar alkiyama akan wannan kiwo da aka bashi. Ka tsare abubuwan da suka shafi hakkoki, leburorinka ka biya su kafin gumin su ya bushe. Ma'aikatan da suke ƙasanka ka biya su hakkokinsu, maƙwabtanka ka ba su hakkokinsu. Wajen mu'amala da mutane, mafi girman abin da za ka tsare shine hakkin waɗanda suke da hakki a kanka. Kar ka bar wanda yake da hakki a kanka ya ja maka Allah ya isa. Jama'a mun fahimta? Ka tsare hakkoki na bayin Allah da yake kanka, ko baka amfanar da su ba, kar ka cutar da su. Mafi munin abin da za ka je gaban Allah da shi kuma abun ya cutar da kai shine hakkin mutane da ka je da shi. Ka zalunci wancan, ka zagi wancan, ka ci mutuncin wancan, ka walakanta wancan, ka tozarta wancan, ka saci kayan wancan, ka zub da jinin wancan. Wannan matsala ce da za ta hana ka sakat a ranar alkiyama. Sannan duk ayyukan alkhairinka da su za a ɗauka a biya waɗannan miyagun ayyuka. Jama'a mun fahimta? Ka yi ƙoƙari, musamman ɗalibin ilimi, kana ustazu, duk wanda za ka yi mu'amala da shi, ka yi mu'amala bisa course naka na addini. Domin ai kowa da kiwon da ya karɓe shi. Kai abin da ka sani mutunci da daraja da sanin ya kamata. In mutum ya maka rashin kirki, kai ka mishi irin course ɗin da kai ka iya. Idan ka mishi irin nashi, to ya ƙware ka. Domin yanzu karatunsa ne ya ci, ba karatunka. Mu shirya mu haɗuwa da Allah. Haɗuwa da Allah babban abu. Ran da za a tsaye da mutum a gaban Allah ba ƙaramar magana ba ce. Lokacin da za a share waje a ce a yi sahu a yi hisabi, a wannan lokacin ne fa annabawa suke cewa nafsi nafsi. To ka duba kai lissafin ka yayi wannan. Saboda ka shiri ake. Ka kyautata mu'amalarka da bayin Allah, ka kyautata alaƙarka da bayin Allah, ka riƙe alƙur'ani da kyau, ka riƙe istighfari da kyau, ka riƙe tuntuntuni game da mutuwa da abin da zaka taras bayan mutuwa. Wannan duka na daga cikin shiri wajen haɗuwa da Allah. Allah ya sa haɗuwan nan idan za mu haɗu ne a fuska na haske. Wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nazira.
ناظرة إلى ربها ناظرة.
Allah ya ce waɗansu fiskokin a ranar alƙiyama suna sheƙi, suna haske. Allah ya ce saboda za su ga Allah. Allah ya sa mu ne. Allah ya yafe mana laifukan mu. To sai Allah ya ce.
من كان يريد العزة فلله العزة جميعا إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور.
Allah ya ce man kana yuridu al-izzata, Duk wanda yake neman ɗaukaka, yayi daraja, ya zama wani, falillahi izzatu jami'a. Allah ya ce to ɗaukaka da daraja da izza ta Allah ce baki ɗayansa. Kenan ba za ka je gun mamanka ka samu ba, ba za ka je gun mai gidanka ka samu ba, ba za ka je ofis ka samu ba. Ina ake samu? Wajen da'a ma Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Man kana yuridu al-izzata, Allah ya ce duk wanda yake son ɗaukaka, yayi daraja, yayi kima, yayi mutunci, falillahi al-izzatu jami'a. Allah ya ce to ɗaukaka ta Allah ce shi kaɗansa, banda shi ba wanda ya isa ya baka. Jama'a mun fahimta? Waɗansu sun riƙi waɗansu abubuwa, wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza. Allah ce sun riƙi waɗansu abubuwa, abubuwan bauta koma bayan Allah, wai don su samu izza. Allah ce kalla, Allah ce ba za ta samu ba. Ba za ta samu ba. Munafukai suka je suka yi ta kulle-kullensu, suka yi ta haɗa kai da arna, suka yi ta kai kawo wajen cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da musulunci. Allah ce allazina yattakiduna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin.
الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا.
Allazina yattakiduna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Allah ce waɗanda suke rikan kafirai a matsayin majibantansu, masoyansu, mataimakansu min dunil mu'minin, koma bayan mu'minai ɗan uwansu. Allah ce ayabtaguna indahum al-izza. Allah ce izza suke nema a wajen kafirai yasa suka riƙe su majibantansu suka bar mu'minai ɗan uwansu. Fa innal izzata lillahi jami'a. Allah ce izza ta Allah ce baki ɗaya, arne zai taɓa baka izza ba za ka taɓa samun izza. Shi yasa da yawa waɗanda sukan yaudaru da irin waɗannan damammaki sai su ga waɗannan damammaki kamar suna samar da izza, sai a yi ta bin sa a baya ana yallaɓoi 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 yallaɓoi, in yayi magana a yi shiru. Shi ya ɗauka shi ne yallaɓoi ɗin, bai san kujeran da yake kai ne yallaɓoi ɗin ba. Sai ran da bayi kan kujeran sai ya gane ashe yallaɓoi ɗin da ake biya mishi kujerar ce. Jama'a mun fahimta? Idan ba Allah ne ya baka izza ba, ba ta inda za ka bi ka samu izza, ba zai yi ba. Shi yasa Abdullahi bin Ubay bin Salul ya taɓa zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yaquluna la in raja'na ila al-madinati
يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Yaquluna, Allah ya ce suna cewa da in raja'na ila al-madinati, idan mun dawo Madina, an je wani yaƙi ne ana dawowa, la yukhrijanna al-a'azz minha al-adhal, mai izza na Madina zai cire kaskantaccen Madina. Shi yana jin su ne masu izza. Annabi sallallahu alaihi wasallam tunda su ne baki a Madina, su ne kaskantattu a Madina. Sai da aka wayi gari mafi ƙarancin musulmi a Madina ya fi shi izza a Madina. Izza ba ana samun ta ba ne don kai dan gari. In ka ji wani yana cewa wani ba dan gari ba ne, ba dan gari. Me kai domin ci gaban garin shi ne abin lissafi. Me kai don ci gaban ƙasan? Jama'a mun fahimta? Wayewa shine sanin al'ummarka da ƙimar al'ummarka da addininka da hidima wa al'ummarka da addininka. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce walillahi izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin. Allah ya ce wannan munafikin bai sani ba, izza ta Allah ce, izza ta manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, izza ta mu'minai ne waɗanda suka yi imani. Allah ya ce walakinnal munafiqina la ya'lamun. Allah ya ce munafikai ba su san haka ba.
Ƙarshe iya waɗanda suka yi izzar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mu'mini. Dama Allah ce tashi ce gaba ɗaya, shi yasa yu'izzu man yasha'u wa yudhillu man yasha. Jama'a mun fahimta? Don kar ka ɗauka akwai wata hanya da zaka bi ka je ka samu izza. A sai ka gama duk abin da zaka yi, sai ka zama yaron gidan ƙasƙantattun cikin mutane. Sai ka zama yaron gidan ƙasƙantattun cikin mutane. Izza ana neman ta ne a wajen Allah. Baka ga bokayen Fir'auna ba kafin su musulunta? Da suka zo jefa kayan tsafe-tsafen su, wa qalu bi izzati fir'auna, suka ce da izzar Fir'auna. Sai ta tafi a banza. Jama'a mun fahimta? To izza ta Allah ce. Daraja, kima ta Allah ce shi kaɗai. Wa man yuhini Allah fama lahu min mukrim. Duk wanda Allah ya kaskantar da shi, ya walakantar da shi, Allah ce bai isa ya samu daraja ba ta kowace fuska. Saboda haka ana samun izza ne ta hanyar da'a wa Allah, da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da wannan sahabbai suka samu izza, da wannan waɗanda suka biyo su suka samu izza. Sayyidina Umar yana cewa nahnu qaumun a'azzana Allah bil Islam, fa idza tagayna al izza bi ghairi al islam adallana Allah. Yace mun samu izza ne da musulunci. Yace matuƙar muka ce za mu nemi izza da wani abu wajen musulunci, ya ce kaskantar da mu Allah zai. Jama'a mun fahimta? Haka ne. Matukar izzan ba za ka neme shi abun Allah da manzon Allah ba ne, sai ka gama duk kai matakin da za ka kai. Kana zaune wata arniya sai ta kira ka, in ka zo kuma baka isa ka zauna a kan kujera ba, sai ka zauna a gaban kana magana kana ma. An samu izza? Babu izza. Shi kuma da ya ɗauka wannan layin in ya bi zai samu izza. Idan ka bi Allah, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, za ka yi izza. Saboda ka ana samun daraja ne lokacin da ka bi shari'a, ka bi dokokin Allah, kai da'a wa Allah, kai da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ce man kana yuridu izzata, duk wanda yake buƙatar daraja da ɗaukaka, falillahi izzatu jami'a. Allah ce to izza ta Allah ce gaba ɗayanta. Ilaihi yas'adul kalimu tayyibu, zuwa ga Allah kalmomi tsarkakaka suke hauhawa. In kai tilawan alkur'ani sama ake yi da shi, in kai tasbihi sama ake yi da shi, in kai hailala sama ake yi da shi. Ilaihi yas'adul kalimu tayyibu, kalmomi tsarkakaka suna haurawa ne zuwa ga Allah. Allah yana ina?
Ina sama.
Allah yana sama. Annabi ya tambayi wata baiwa ce mata ke Allah yana ina? Tace yana sama. Annabi ya ce ku yanta ta, mu'mina ce. Eh, annabi ya ce yanzu ba za ku amince da ni ba alhalin ni aminin wanda yake sama ne, wa kenan? Annabi ya ce irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku ji tausayin wadda kuke tare da su a ƙasa, wadda yake sama ya ji kanku, wa kenan? Ilaihi yas'adul kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'u. Shi kuma aiki mai kyau shi ke daga waɗannan kalmomi masu kyau zuwa sama. Da yawa cikin malamin tafsiri suka ce wal amalu salihu yarfa'u hudin nan ya'udu ila al kalimi tayyib. Idan mutum yayi tasbihi, yayi tahmidi, yayi tahlili, amma baya sallah, baya azumi, baya zakka, wannan kyawawan kalmomin za su haura sama? To wal amalu salihu yarfa'u, waɗannan kyawawan ayyuka su kuma su suke haurawa da waɗancan kalmomi masu kyau zuwa sama. Domin ka'idar Allah, furuci baya aiki sai da aiki a ƙasa, aiki kuma baya karɓuwa sai da niyya. Shine Allah ya ce lima taquluna ma la taf'alun, don me kuke faɗan abin da ba ku aikatawa? To ana buƙata in an yi furuci a ga aiki. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce Wallazina yamkuruna sayyi'ati, lalle waɗanda suke kulla munanan makirci don ganin bayan musulunci, don ganin bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lahum azabun shadid. Allah ce suna da azaba mai tsanani. Wa makru ulaika huwa yabur. Allah ce makircin irin waɗannan shine yake tafiya a banza don bayi da tasiri.